Ihda yadayhi, ɗayan hannayensa, tatal wufi, ƙarƙashin wufi.
Na'am.
Ana ganin sai haka.
Na'am. Na'am.
Wal ukhra, ɗayan kuma, tata fawqahu, saman wufi.
Na'am.
Haka sai haka.
Na'am.
Sai aka yi sun ma'amar rahuma.
Na'am.
Sannan sai ja su.
Na'am.
Shikenan kuma.
Na'am.
Ba wai zaka ce bari in dawo da shafar kai ko sha'awa ba ruwanka.
Allah ya ƙara
Kawai in kai haka, ana yi ko?
Na'am.
Da kayi haka.
Na'am.
Ka gama.
Na'am.
Wai ai can bai ji ba, ina ruwanka? Ba ruwanka. Yadda kawai aka shi kenan.
Na'am.
Eh, na? Eh mana. To ta hagu ana ji ko?
Na'am, Allah ya ta'ala.
Ta hagu ita kuma ana aka ɗan yi saɓani aka ne ba wani karasa.
Na'am.
Ƙala Yahaya.
Na'am.
Yahaya ya ce, ƙala Maliku, Imam ya ce, wa ƙaunar Ibn Shihabin, faɗin malam ɗan Shihabu, a haɓu ma sami tu ilai fi zalika. Shi ya fi soyuwa zuwa gare da cikin wannan. Wannan yana mana ne akwai wani ƙaunin bayan da Ibn Shihabin.
Na'am, Allah ya ta'ala.
Amma na Ibn Shihabin shi ya fi.
Na'am.
Shi yasa malam da ɗaukar mana shi kuma mun ɗauke shi.
Na'am.
Da dai ban sani ba tunda malam da Shafi a cikin makarantar. Ban sani shi kuma wanda ya ɗauka. Ko ba ka ba? Eh, amma wannan ɓangaren kafar dama kenan ko?
Na'am.
Ka sa hannunka na hagu ƙasa, ka sa na dama a sama, sai ka wuce da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita kuma ta hagu, mai dan wani ya ce, shin hagun za ka sa a ƙasa?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana za a aka sa abin da aka yi a dama?
Na'am.
Ko ba yadda aka yi a dama haka za a yi?
Na'am.
Sai ce aulani.
Na'am.
Dukkan zantukan nan guda biyu mu daura ta ɗauke su baki.
Allahu akbar.
In ka ga dama a hagu, sai ka sa dama a ƙasa, hagu a sama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka zo haka.
Na'am.
In ka ga dama sai ka sa dama a sama, hagu a ƙasa.
Na'am.
Yadda kai a dama sai kawai ka yi haka.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Ka wuce.
Na'am.
Ina fatan gani.
Saka.